Ko ka ce kul lastu alaikum bi wakil, ni wato ba wakili ne a kanku ba. Ma'ana ana Allah subhanahu wataala da ya ce wa kadzaba bihi qaumuka, malamai sun yi saɓani. Wa kadzaba bihi, wasu suka ce a abin da ake nufi alqur'ani, wasu suka ce a azaba. Sun karyata cewa Allah zai iya aiko da azaba ta gama da su. Ko kuma wa kadzaba bihi, sun karyata da Qur'ani a halin shi ne babban mu'jiza ta Annabi alaihi salam. Allah kuma ya ce wa huwa al-haq, ai kazzabu hal kauni haqqan, sun karyata alqur'ani a halin kuma wannan alqur'anin gaskiya ne. Shi ne Allah ya ce to ga gaya musu kul lastu alaikum bi wakil, ni ban zama mai tilasta ku akan sai kun yi imani ba, ni wato mai gargaɗi ne zuwa gare ku. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lil-zalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghiithu yughasu bima'in kalmuhli yashwi al-wujuh. To dan haka Allah subhanahu wataala yana nuna musu cewa, Annabi alaihi salam yana nuna musu cewa idan suka yi imani da shi, suka bi gaskiya, to fa kansa wannan imanin zai amfanuwa. Shi ne wato yake cewa shi ne kul lastu alaikum bi wakil. Imamu Suddi abin da ya faɗa ƙarƙashin tafsirin ayan nan yake wato wa kadzaba bihi qaumuka wa huwa al-haq, ya ce a nan wa huwa al-Qur'an, ma'ana sun Qur'ani suke nufi, Allah yake nufi, sun ƙaryata. Al-wakil sai ya ce fa huwa al-hafiz, ni wato ba mai kiyayewa ba ne gare ku. Sai ya ce li kulli naba'in, sai ce alquran kenan shi ma. Istaqarra yawm Badr, istaqarra yawm Badr, shi kuma fassara wannan da li kulli naba'in mustaqar. Allah ya ce kowanne labari, kowanne wato labari yana da wato matabbatarsa, shi ne wato alƙur'ani kenan ake nufi a yadda Imamu Suddi ya fassara li kulli naba'in mustaqar wala sawfa ta'lamun. Ko Allah ya ce da sannu za ku sani. To a nan sai ce li kulli na istaqarra yawm Badr ya'iduhum min al'azab. Annabi alayhi salam ya musu alƙawari cewa za a yi musu azaba. To istiqrarin nan abin da ake nufi da Allah ya ce li kulli naba'in mustaqar, kowanne ya ce wato kowanne labari yana da matabbata. Ma'ana Annabi alayhi salam ya ba su labari cewa idan ba su imani da shi ba, to za su haɗu da azabar Allah. To da haka sai Allah ya tabbatar musu da wannan abin a wannan ranar Badar. Abin da ya faru Badar, Annabi alaihi salam abin da ya shirya, ya ji labarin ayarin Qurayshawa sun to daga kasuwanci, sun je Sham. Da haka suna bin ta gefen Madina za su koma Makka. Sai Annabi alaihi salam ya tashi wasu sahabbai, irin zaluncin da aka yi musu, aka ƙwace musu dukiyoyi da aka kore su daga cikin ƙasarsu, aka yi musu zalunci kala-kala, to ba su rage zafi, su tare su su karɓo dukiyarsu. To a wannan lokaci sai shi shugaban tawagar 'yan kasuwa Abu Sufyan Sakhr bin Harb kenan, sai ya ji labari. To da haka sai suna ne ta wata hanya inda Annabi alaihi salam ya to da sahabbai su tare su, sai suka kewaye, ba a samu haɗuwa ba. To a wannan lokaci sai tura wakili shi kuma ya je can Makka ya sanar ga fa abin da yake faruwa, Annabi alaihi salam ya fito da ayari ya tare su, don haka su fito don kare dukiyarsu. To da suka fito, sai kuma suka ji labarin cewa ga nan rundunar ma matafiyan nan sun da lafiya. To sai Abu Jahal ya ce to ba za a koma ba, mu je mu yaƙe su, mu kakkashe su, a yi kiɗa a sha giya. To na haka sai suka taho hanyar Madina, suka fito su haɗu da Annabi alaihi salam. Annabi shi ma ya labari ya to. To amma Annabi alaihi salam shi da ya hijira ya zo Madina, bai yi alkawari da mutanen Madina cewa idan yaƙi ya kama za su taimake shi ba. Sun yi alkawari dai za su ba shi kariya a Madina. To da haka ya tashi ya huɗu ba ya zabura, Rijiya a baya, saboda in suka zo su za su zo suna jin ƙishirwa, za su samu ruwan da za su sha ba. Da haka Annabi alaihi salam a daren 17 ga watan Ramadan shekara ta biyu bayan hijira, ranar Litinin abin ya faru, ranar Litinin 17 ga watan Ramadan, Annabi alaihi salam a daren sai ya yi ta'adda, ya ta'adda, Allah ya ba shi nasara a kai. Har ta kai Annabi alaihi salam yana addu'a mayafinsa yana faɗuwa. Sai ina Abubakar ya ce, ya Rasulullah, ai Allah ya amsa wa, za ka yi nasara a kai. Sai ce sai na Abubakar ya ce, na fi ka sanin Allah, na fi ka sanin Allah. Allah shi zai iya sa duk a gama da su ma shi kenan, ba abin da ya sha masa kai. To da haka Annabi alaihi salam ya gama addu'o'in da sai shirya sahabbai akan sauran yaki. Gaba ɗayansu mutum biyu ne a cikin mutum 300 da ya kai, mutum biyu ne masu dawakai, sai mutum 70 masu raƙumi, sauran da a ƙasa suke. Sannan masu wuƙa mutum 12, wani sai dai ya tari a hanya ya karye shi, wani ya tsinci itace, haka aka tafi yaƙi. Su kuma kafirai suna su 1000, wanda duk mutum ɗaya zai tunkari kusan mutum nawa? Mutum 300 da mutum biyu. Haka aka zo aka gwabza. Da aka kafin a fara yaƙin, shine Annabin ya tabbatar musu da kulli nabarin mustata. Sai ya ce, sai ya zo rinka nuna, ya ce gobe nan wane ɗan wane zai faɗi, nan wane ɗan wane, sai da ya ƙirga mutum 70 na kafiran nan, kowa Annabi sai da ya nuna inda za a kashe shi. To aka zo kuma washe gari da aka fito filin daga za a gwabza yaƙi, sai mutanen Madina suka fito, mutanen Ƙuraishawa suka fito, Utba bin Rabi'a ya fito da ɗansa Shaiba da ƙaninsa Walid bin Utba. Su da suka fito suka ce, wai ku su waye? Sai suka ce su Ansara ne, su ne wane da wane ne. Ina ai mutane masu daraja irin mu muke so, mutanen Makka, Ƙuraishawa za su ya kamata su. Sai Annabi alaihi salam ya ce to Hamza bin Abdul Muttalib ne, kaga ya fito da mahaifinsa ko? Sai ya ce Aliyu bin Abi Talib ɗansa, sai Ubaydu bin al-Haris. Shi Ubaydu bin al-Haris shi ma yadda suke da Sayyidina Ali haka suke da Annabi alaihi salam. Dan Haris ne bin Abdul Muttalib, babansa kuma mahaifin Annabi, amma shi uba ɗaya. To da aka zo Hamza sai ya kashe Utba, Sayyidina Ali sai ya kashe Shaiba, shi kuma Ubaida bin al-Haris sai suka yi ragas da shi da Walid bin Utba, aka yi mutuwar kasko ko. To Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza suka haɗu sai suka ƙarasa Walid bin Utba. Daga nan ne fa Hindu ta ƙullaci Sayyidina Hamza ya kashe mata mahaifinta. To a nan ana gama wannan, Annabi alaihi salam sai ya umarci sahabbai su fara harbi da kibiya, kuma Allah ya aiko da mala'iku dubu su taimake su. Shi ne aka yaƙin, aka yi wa Ƙuraishawa kata-kata, duk manya-manyan shaiɗanun aka gama da su. Su wannan Abu Jahl da a nan Allah ya kawo ƙarshen sa, aka kashe su. Bayan an kashe su kuma aka kama mutum 70. Da aka gama, Annabi alaihi salam ya ɗibi gawawwakin su ya zuba a rijiya. Ya ce dama ba na gaya muku ba? Ya musu gargaɗi, ya tuna musu duk gargaɗin da ya musu, domin yanzu sun haɗu da gaskiyar da suka ƙaryata. To da haka su kuma ɓangaren sahabbai mutum 14 aka kashe gaba ɗaya. Annabi alaihi salam ya musu sallah aka binne su. Su ne shahidai na farko a musulunci, mutum 14 ɗan Badar. To daga nan ne fa tutar musulunci ta ƙara ɗaukaka. Kuma mafi yawa waɗannan da suka fito, mutum 120 da wani abu Ansarawa ne. Da ɗari bai fi 160 ba mutanen Makka. Ta kusan 50-50 ake, da kaɗan suka fi su. To don haka yaƙin Badar.
Da haka sai zanto Uhud shi kuma kamar ɗaukan fansa kafirai suka yi akan abin da aka yi musu a Badar. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya jarrabu mu'minai a wannan lokaci. To shi ne Allah nan yake gaya mana cewa li kulli naba'in mustaqar wa la sawfa ta'lamun, da sannu za su sani. Sai gashi ranar Badar Allah ya nuna musu ƙarshen su, ya nuna wato Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa musulunci sai ya ɗaukaka ko da kafirai suka ki, ko da kafirai ba sa so, sai musulunci ya ɗaukaka. Gashi na yanzu a duniya musulunci shine mai mabiya na biyu a yawa a duniya, ko daga kiristoci ai sun fi mu yawa ko amma a lissafi na duniya gaba ɗaya musulmi sun fi mun fi mutu biliyan 2, wanda Annabi alaihi salam da ya fara kira a ɓoye aka shekara 4 sahabbai gaba ɗaya ba su haura mutum 80 ba. Har aka yi hijira ta farko ba a fi mutum ba a haura mutum 100 ba. Da aka zo Madina in za a ƙirga da ƙarin sahabban sun haura mutum 2. Amma yau ga yadda addinin ya zama. A ƙarƙashin ayan ma malamai sun kawo hadisin da wato Annabi alaihi salam ya yi magana cewa Allah ya ba shi mabuɗan mabuɗar rana da mafaɗarta, ma'ana musulunci duk sai ya kai guraren. Gashi nan duka yanzu ba inda musulunci bai kai ba. Haka wannan mu'jiza ce ta Annabi alaihi salam, kuma mu'jiza ce ta Alƙur'ani. Dama Alƙur'ani shine babban mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan da mu'jiza ce wacce ta gajiyar shi, ba waƙa ba ne ba, kuma da Larabawa a lokacin da suke da ƙwarewa ta iya zance da iya magana, sai Alƙur'ani ya gajiyar da su ta wannan fuskar. To yanzu ma da zamani ya zo ake da technology, ake da duk abin da wato aka zo da shi na kere-kere da ne, kana zuwa kana koma Alƙur'ani ko ƙwarewa ta likitanci sai ka ga ya koma Ƙur'ani ya riga ya bayani tuntuni. Kamar yadda mun bubbuga misali a shekarun baya, mun bubbuga da wasu ayoyin Alƙur'ani. Don haka Alƙur'ani mu'jiza ne, shi ne babban mu'jizar Annabi alaihi salam, kuma mu'jiza wacce daga na tashin alkiyama tana aiki. Duk abin da ga an zo an gwada na ilimi kaga ya saba wa Qur'ani, to ka tafi ka tafi, wata ran za ga sun dawo sun ce to ga inda abin yake. Tunda ko da yanzu akwai ƙasashen da harkar kasuwanci da tsarin bashi da ne ko kawai ba su ce musulunci suke yi ba, amma tsarin da wato Alƙur'ani ya kawo akan yadda ake ba da bashi da dokokinsa da ne duk ita ake yi. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara zuwa bayani ga yadda za ta da yankin bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ba a ba da bashi kawai ka ce na baka bashi ka tafi sai na a rubuta, in ba za a rubuta ba kuma to a ajiye lokaci ila ajalin musamman, ga shi nan zuwa wata ɗaya, ranar kaza ga watan kaza za ka ta yadda in ya dan lokaci ya mutum bai kawo ba, to shi ne sai a ƙara masa lokaci, to zuwa lokaci kaza a kawo. Ƙur'ani duk shi ya zo da wannan, ya yi bayanin bashi da rubutu, ya yi bayanin bashi da amana, ya yi bayanin bashi da jingina. Wa in kuntum ala safarin falam tajidu katiban farahanun maqbuda. In ana kan tafiya sai aka zo kuma duk gashi duk ba wanda ya iya rubutu, to sai a zo sai ya ce to ga hula ta ɗan ban 5,000, in muka koma gida zan baka ran kaza da watan kaza. To hular ka ita ce jinginar da aka bayar. Eh, to idan ka kawo sai ya ɗau hular ka ya baka, ni kuma ba zan ɗauka in ta amfani da ita ba, ai sai ta mutu ko?
Gaskiya.
Amma in gona ce fa
Ya ci gaba da amfani da ita. Kuma ya inda ba ta da ita.
sai in noma ta ko? Sannan kuma ba za ka karɓi jingina a hannun mutum, kai ma ka zo matsala ta faru kai ma ka ƙara ba da jingina a wani gurin ka karɓa ba. Ba a yin haka. Sai dai ka ajiye abunka, ka karɓi hulata na baka bashi ₦1,000, sai kana matsala ta 2,000 ko uku, sai ka zo ka kawo wani, sai ya ce to hula ga hulan nan da Allah ban bashin ta. Ba a yi.
Gane.
Eh, haka malaman usulul fiqh suka ce, Ya tsara wa musulmi ga yadda za su, kuma shi ne tsarin da za a ba da bashi ba tashin hankali, ba zuwa wani kotu, ba kaza da kaza, sai ga a kwanciyar hankali, sai dai mutum bai iya biyan ka ba, zalunta ke yi. Amma in aka zo aka rubutu ka ba mutum bashi, ko kuma aka yi jingina ka ba da bashi, dama yawanci abin da ya fi ƙarfin kayan ka ne. Ya ka karɓi 10,000, ka ba da misali bashin, ka ba da jinginar waya ta 50,000. A zo ƙarshe ka kasa biya, ka yadda a sayar da ita, sai a sayar ya ɗau kuɗin ya baka kayanka. Kuma musulunci sai zo rushe harkar ruwa a cikin bashi, saboda bashi taimako ne. Kamar da su Larabawa da za su ce idan ka zo ka ba mutum bashi, to za a zan baka bashi zuwa kwana 30. Idan na baka 10,000, amma 12,000 za a kawo. Idan lokaci ya ba kawo, sai a ce to na yadda zan ƙara ma sati ɗaya, amma 15,000. To wannan shi ne kuɗin ruwa, shari'a ta hana. Shi ne riba, shari'a ta hana wannan. Bashi taimako ne, haka musulunci ya tsara. Saboda musulunci yana son mutum a dinga taimakekeniya a tsakanin juna. Akwai wata kissa mai ban sha'awa ta wasu mutane guda biyu da ake cewa wai wa ya fi amana. Wani ne ya je wani gari, da ya shiga garin sai buƙata ta kuɗi ta kama shi, sai ya ga wani mutum bai san shi ba, ba su taɓa haɗuwa ba. Sai ya ce masa da Allah abin da yake so ya ba shi bashin dinari 1,000, gobe in Allah ya kai mu lokaci kaza a waje kaza zai kawo masa. Sai mutumin ya ce, to waye shaida? Sai ya ce Allah ne shaida. Sai ce kai ko tun da kace kai Allah ya zama shaida, ni kuma na amince da kai na baka, ka bashi da amana ce. Ya ɗau dinari 1,000 ya ba shi. To mutumin sai washe gari sai ya haɗa mai dinari 1,000 nan. To ba zai je garin da zai kai mai ba sai ya tsallaka ruwa. Ya zo ya jira ya jira bai samu jirgin ruwan da zai kai. Ƙarshe ya ga kai ba ga wani kara can ba ya rarake cikinsa ya zuba kuɗin ya jefa kai ya saba alƙawari. Ya ɗauko ya fafa kara ya tura kuɗin ya zuba ya ɗore. Ya ce ya Ubangiji, ka ga yadda muka yi da mutumin nan, ya tambayar waye shaida, na ce kai, Allah ka kai masa wannan. Sai jefa wannan kuɗi cikin ruwan zuwa ya tafiya. Wata washe garin sai haɗa dinari 1,000, sai ya zo bakin ruwa ya samu jirgin ruwa ya hau ya tsallaka. Ya tsallaka ya je ya nemi mutumin sai shi kuma abin da na manta wancan ya je ya jira ya jira har ya ga lokaci ya ƙure. Ya ce yanzu mutane ku yi alƙawari da su su ce Allah ya ne shaida amma su kasa cika. Shi kenan ba ga wani kara can yana towa. Bayan ya zo na samu ko na ice ne in kona ko ya to karan yana ƙara so yana ɗaga sai kuɗi suka fito. Sai ƙirga ya ga dinarin dubu kawai ya sa aljihu ya tafiya. Shi kuma wancan washe gari da ya zo sai ya same shi sai ce to wane mun yi alƙawari da kai kaza da kaza da kaza, amma ka ji abin da ne. In kuɗin nan ba su iso wurinka ba, ga dinari dubu na to ga kuɗi sun zo wurina. Ya yi mai godiya. To shi na ya ce wai wa ya fi amana a cikin su?
Wanda ba wanda ya ba da kuɗin, wanda ya ɗauki zinare ya ga ya ƙirga a cikin kuma ya ce ba iya ba ne.
Ya fi amana.
Ya fi amana duk.
Bai fa san shi ba ya ba shi bashi.
Duk da haka, ai shi dama yana da shi ne bayar. Shi kuma aka ba ko kuma shi ɗin da zai zo ya ke ya haɗa kai da kuma da yanzu ya zo kaga ai da ya ga dama sai ya ce ai wannan tsintar su yi. Ko? Tunda ai ba hannu da hannu aka ba shi ba.
Ka buga bayan sai ke da wani. Wanne ya fi amana?
Ai, kowanne ya akwai amana.
Eh?
Akwai dai amana duka.
Dukansu da ka haɗe kenan.
Akwai amana.
Malam Ismail.
Ai, kai.
To kaga amana tana da daɗi.
Allah ya mutum ya faɗa ya kawo mun samu.
To abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada.
Za a samu sai ba.
Wanda muka yi kuskure Allah ya
Ni ba da bacci da kyau.
In aka ɗan yi bacci farkon daren sai ga sallar ta tunda za a fita uzurarruka da yawa da sauransu.
An sa eh an same Gaskiya.
To haka tunda an zo ƙarshe ai sai a huta kuma. Yanzu kuma sai a yi ta istighfari ana annabi salati.
Gaskiya.
To Allah ya sa mu a bayin da ake yanta a wannan wata. Tun daga shi wani nuna mun cewa azumi ya zo ya zo ga sha biyun shi ma.
Ga shi ya
Yau ga shi mun ci 2/3.
Gaskiya.
Yanzu kuma ga shi nan ban kwana.
Wallahi.
To Allah ya sa mu a cikin bayin da ake yanta a wannan wata.
Amin.
Allah ya ƙara mana ikhlasi.
Amin.
Allah ya ba mu sabati.
Amin.
Magabatan mu Allah ya jaddada musu rahama.
Amin.
Masu yi mana wasiya da